To Aliyu, ka ce kana son ganin mu, akwai maganar da kake tafe da ita, ya kamata ka faɗe ta ko? Amma ka zo ka zuba mana ido. Me yake tafe da kai?
Daddy, dama na zo ne na sanar da ku maganar zan ƙara aure. Insha Allahu nan da sati mai zuwa za a ɗaura min aure.
Aliyu, aure fa ka ce za ka ƙara.
To Hajiya, ni da matata kun hana ni iko da ita. Ya kuke so na yi? Ba dole in je in aure wata ba?
Amma gaskiya Aliyu, baka da kunya, baka da mutunci wallahi. Yanzu baka duba halin da Nadiya take ciki ba na rashin lafiya? Abin da ke gabanka shine kai ka je ka ƙara aure? Wato ba ma lafiyar ta ba ne a gabanka.
To Hajiya, kike so na yi? Ya kuke so na yi ne? Hajiya, kun hana ni iko da matata.
Kaga Aliyu, mu ba za mu hana ka aure ba. Ka je can ka ƙaraci aurace auracen ka. Amma dai ka tabbatar cewa Nadiya ba za ta koma gidanka ba. Ka je can ka ƙaraci shirman aurenka. Yanzu dai ka tabbatar mana da cewa kai ba mutumin da za mu ba wa 'yarmu amana ce ka riƙe ba. Simple.
Da kyau darling. Wallahi tallahi baka taɓa burge ni ba irin ni. Ka ji abin da ya ce ko? Aure tsakaninka da Nadiya ya ƙare. That is it.
Baby. Baby. Ya jikin naki? Allah ya ƙara miki sauƙi. Kin ji baby? Ki dinga kula da kanki sosai. Ni zan koma. Sai an jima ku.
Hey, Uncle, Auntie, wai ina bestie ta samu wannan ɗan gargajiyan ne? What is wrong with him?
Ɗan Ladi fa aka ce maka. Ɗan Ladi aka ce maka. Ai idan shi ne baka ga komai ba. Wannan?
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba, la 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 la.
Ina?
Na'am, wallahi.
Dama na zo ne in nuna miki kayan lefen da na siya a Madina. Tunda na yi da ita akan na bata su siya, yarinyar nan ta ƙi yadda. So gashi na zo da kayan, suna cikin mota.
Kai, amma na ji daɗi ɗan Ladi. Masha Allah, Allah ya yi albarka. Amma na yi farin ciki sosai wallahi. Kuma ka kyauta. Ni ma na yi tunanin haka. Tun da ka gaya min cewa ka bata kuɗin nan bata karɓa ba. To sai na ga hakan shi ya kamata a ce an yi, to saboda ne tunanin kuma kar abubuwa su yi maka yawa. Shi yasa ka ji sai ban maka maganan ba.
Ai ba wata ɗawainiya dama za a yi ba. Mun riga mun tattauna da Malam Ɗahiru. Ba wani biki da za a yi. Salin alin kawai za a ɗaura aure ta tare abinta.
Ha ba malam. Dan Allah ka rabu da zancen yaya. Wani lokaci haka kuɗin yake birkicewa. Mu kan dai biki insha Allah za mu sha biki.
Ai ko ba za a yi haka ba. Ni ma na goyi bayan yarinyar nan. A yi bikin nan salin alin ta tare a ɗakinta. Me abin tashi hankali a ciki?
Ai inna, ita ma Madinar Ba ta son wannan biki-bikin. Don bidi'a ne a gurinta ita ma. Ta fi so a ɗaura aure salin alin a kai ta ɗakin mijinta.
Haka ta ce? Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin. To shikenan, addu'a dama ita ake buƙata. Allah ba da zaman lafiya. Eh, Allah ba da zuriya ɗaya ba. Ah, ya kamata a kira Shafa'atu, ko ba haka ba? Domin ita ma matar gidan nan ce. Kin gani? Ko za ta ba da wata shawara muhimmiya.
Malam.
Na'am.
Malam.
Na'am.
Malam.
Na'am.
So nawa na kira ka?
Sau
To, ni dai bari in tashi in tafi.
uku kika kira wani.
Wallahi, wallahi malam, ka fita daga idona in rufe.
Wallahi na fita. Hayya, mai da wuƙa na fita. Mai abin tashi hankali a ciki.
Wai cin danƙo ma har da su kaza.
Wayyo. Ah, ya haƙuri.
Yaya. Saboda Allah, wannan biki da ba a taɓa yin irinsa a dangi ba, yaya fi isbilillah ka ce wai ba za a yi biki ba.
Haba Fatsima, ke ma kya faɗa dai da kanki. Kin ganni nan ba yanda ban yi da shi ba, ya bari a ɗan tara mutane a nuna farin ciki a bikin nan, wallahi ya ƙiya. Na rasa wannan abu da me ya kama haka.
Da Allah dakata. Bikin nan dai abin da ya sani jajirce ba za a yi bikin nan ba. Biki ne na alhini. Wannan matarsa ta mutu. Wannan mijinta ya mutu. Ga a zauna aka haɗa aure aka ƙara ƙulla zumunci tsakanin da ƙanwata. Da ke kanki. To wani taro za a yi, wani farin ciki ya wuce wanda muke cikinsa yanzu? Yaran nan Allah ya haɗa kawunan su. Banda ya musu addu'a me ya kamata ya musu? Eh? Ba wani taro da za a yi ba yanzu. Abin da zan ba ku shawara da ke da ita ku tattara ku kai yarinyar gidan mijinta.
Yaya mu?
Eh, ha?
Eh?
Fatsima, ya za a yi?
Da ke da ita.
A wallahi malam ba zai yiwu ba. Haba, a ina ka taɓa gani da uwar amarya da uwar ango sun ɗauki ya sun kai ta gidan mijinta? Ai ba a taɓa yi ba. Wallahi ko mun ka ce ba za a yi gayya ba, ko su gwaggwa ne sai sun zo gidan nan sun kai yarinyar nan. Sai ka ce wadda ba ta da gata?
To na ji, in dai za a gayyato su gogo da ku ku je a raka ta babu laifi, amma ni abin da bai yarda da shi ba, taron biki a yi biki wani abu ba, to mai za a yi biki a rayuwar nan? Ni fa abin da na faɗa muku, ni fa ba zan canja ba. Biki ba za a yi ba. Wannan auren ba za a yi biki ba.
Yanzu doctor, haka za ka sa wa yaron nan ido? Ba za ka iya yin komai akan maganarsa na ƙarin auren nan ba?
To me zan ce masa, Baraka? Tunda abin da yake ganin abin da zai yana ganin shi ne ya fi dacewa a gare shi, to sai ya je ya yi. Illa iyaka dai ni ba zan sake bashi Nadiya ba. Idan ta haifi abin da za ta haifa shi kenan, ya je can ya ƙarata.
Ai ni wallahi ni da ka biye ta magana ta. Da tun farko an cire cikin nan kowa ma ya huta.
Ni ɗin ma dan ina gudun kada wani abu ya faru da Nadiya ne in an ce za a cire cikin. Otherwise, me zai hana? Idan wani abu ya faru da Nadiya fa shi ba shi da asara. Yanzu ki duba wannan matar tasa wadda ta rasu wajen haihuwa. Ko wata 3 ba a yi ba yanzu gashi na yana nema ya ƙara yin aure. Don haka ni ina so ki kwantar da hankalinki. We cannot risk our daughter's life for his sake. It's not worth it at all. At all. So my decision now is, Nadiya na haihuwa. Abin da ta haifa a bar masa, mun bar masa, ba ma san jinin nasa. Ya tafi can ya je ya karata.
Gaskiya ne. Hakan ma daidai ne.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba. La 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 la, la la la.
Yawwa Jamila. Jamila, ke kaɗai ce a gidan ne?
Eh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ta.
Sannu Ina wuninku?
da su. Yawwa sannu.
Sannunku.
Yawwa sannu. To, alhamdulillah.
An gode wa Allah.
Allah shine abin godiya. Zainab, abin da nake so in gaya miki, ni mace ce, kuma na san zafin kishi. Kada ki ɗauki Madina a matsayin kishiya. Madina 'yar uwarki ce. Saboda ko ba komai jinin ɗan Ladi ce. Ku zauna lafiya ke da ita. Ki riƙe ta bisa amana, ita ma ta riƙe ki bisa amana. Ku zauna lafiya. Don shi ne zai samo da kwanciyar hankali wurin mijinku. Ina fatan za ku haɗa kanku ku zauna lafiya. Kai kuma ɗan Ladi, na dai riga na san kana iya ƙoƙarinka, to amma ka ƙara. Idan wata ɓaraka ta faru tsakanin matayenka, to ɓaraka daga wajenka ce.
To ina.
Na san kana da ƙoƙari amma ka ƙara, ka yi ƙoƙarin haɗe kan matanka. Ku zauna lafiya. Dan Allah. Madina, ga Zainab. Zainab ‘yar uwarki ce. Daidai da rana ɗaya, kar ki kuskura ki ɗauke ta a matsayin kishiya. Ki ɗauke ta matsayin ‘yar uwarki. Ku zauna lafiya ke da ita. Ban da reni. Kar ki rena ta. Kin ji ko? Yawwa. Ku haɗa kanku ku zauna lafiya. Shine zai sa mijinku ƙwarin gwiwa ya fita ya nemo muku asirinku a rufe. Kin ji ko? Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya. Allah ya kaɗa duk wata fitina. Allah ya tsare.
Akwai mai tambaya a cikin ku?
A'a, to ai ba abin da za mu ce maka. Don magana dai da za mu ce ba za ta wuce dai ki zauna da ita lafiya ba. Kin ga yarinya ce.
To shi kenan, tunda babu mai tambaya a cikin ku, haka ake so. Abin duk da zan faɗa, yanzu ‘yata ta riga duk ta gama faɗa. Dan Allah, dan Annabi, ku zauna lafiya, ku haɗa kanku. Har ma idan wani ya shigo daga waje ya zo ya rinka kallon ku abin sha'awa. Ɗanladi, dan Allah, dan Annabi, idan gida ya lalace fa, to mai gida shi ya lalata gidan. Dan Allah, ka yi ƙoƙari iya ƙoƙarinka, ka yi abin duk da Allah ya faɗa, ka ji ko? Yawwa, idan kun zauna lafiya, kun gani ma na rinka shigowa, ina ɗan zagayo ku, ɗan tuwon nan idan an yi, in ci. Kun ji? Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. A yi mana addu'a mu tashi.
To, Zainab ke dai ke ce babba. Ku tsaya ku zauna lafiya da ke da 'yar uwarki. Ku kwantarwa da mijinku hankali. To Allah ya ba ku zaman lafiya. Mu yi wa Annabi salati 10.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idza ja kafa uku. Allah ka tabbatar da alkhairi. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka ba da zaman lafiya a cikin wannan aure. Allah ka sa an yi kenan. Allah ya haɗa kawunansu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya sanya kai.
Amin.
Allah ya kana yan baya.
Alhikima cibiya ce da take ba da ingantattun magunguna daga karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta inganta su su zama magunguna daidai da zamani domin warkar da cututtukan al'umma.
Bangaren matsalolin 'yan uwana mata, cibiyar Alhikima ta yi tanadi na musamman wajen cututtukan da ke damun mu mata.
Domin cibiyar ba da magungunan gargajiya ta Alhikima ta tanadi magunguna na musamman domin iyayenmu mata. Haka kuma muna da magunguna na maza, iyayenmu maza akan kowace irin larura da izinin Allah. Wannan cibiya mai albarka ta Alhikima tana da babban ofis ɗinta a birnin Kano, a nan Sharaɗa Phase 1, kusa da bankin UBA da bankin Union.
Ko kuma a babban birnin Maiduguri, muna nan a Gomari Airport Junction kusa da ofis na DSTV.
A cikin garin Damaturu, cibiyar Alhikima tana da ofis ɗinta a Nainawa Bypass kan titin Ali Marami.
Wannan kuma cibiya mai albarka tana da manya-manyan ofisoshinta har guda 13 a tarayyar Najeriya. Idan ka tuntuɓi wannan lambar waya za ka ji inda ofisoshinmu suke a Najeriya, kai har ma da jamhuriyar Nijar, musamman birnin Yamai, birnin Maradi, birnin Tawa, birnin Zandar. Kuma duk inda aka ce ma ga Alhikima ya zo, in ba ni ka gani ba mayaudara ne. Kar ka karɓi magani a hannun 'yan talla da sunan Alhikima. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikas salam wa rahmatullah.
Hikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani, wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali.
Har da rashin durƙuso da tashi ai ta zama.
Alhikima.
Ko kwa gadon baya yayi ta ciwo ai azama.
Karɓi magani.
Nemi kafar warraka a sauƙi Alhikima.
Alhikima.
Yanzu ka sako ina ka zaga za ka ji an tabbatar da su. Sanda jikina ya dinga ciwo su suka ɗaura na magani.
Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani, wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali. Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani, wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali.
Mai za mu faɗi godiya ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu Annur su ne gaba, kowa ya guda za ya tantance nasu ne.
Uwa da abokan arziki, barkanmu da wannan lokaci. Sako daga cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center, sunana Ibrahim Suleiman. Wannan cibiya ta mu kai tsaye ta karkata akalar bincikenta akan matsalolin al'aura ga maza da mata, kama daga maza masu fama da matsala na istimna'i, masturbation. A yanzu wannan cibiya ita ce lamba ɗaya a kaf arewacin Najeriya wajen magance matsala ta istimna'i da maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance matsalar kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na toshewar prostate ko matsala na ƙarancin mani.
Annur Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna da kuma kayan aiki domin kula da lafiyar ku.
Don't forget that this medicine is purposely produced to treat masturbation problems for men and women particularly. Muna albishir ga jama'ar ƙasar Kamaru da kuma ƙasar Benin, cibiyar Annur na nan tafe in Allah ya yarda. Muna da sabon ofis da muka buɗe a birnin Accra na ƙasar Ghana a nan anguwar Fadama gaba da gidan Chief Imam, da kuma birnin Lagos a nan anguwar Agege Marcus da kuma Road number 61. Sai birnin Yola inda muka buɗe ofis a nan Zaranda Street daidai gidan kifi. Sauran ofisoshinmu kuma a faɗin Najeriya da Nijar jama'a sun san su. Jama'ar garin Arlit muna da ofis a nan daidai Kasis Merami. Jama'ar birnin Niamey, Maradi, Doso, Agadas da kuma Difa duka muna da ofisoshi a waɗannan gurare. Kai tsaye ka ɗauki waɗannan lambobi. Kada jama'a su manta, muna magance matsala na rashin aihuwa ga maza da mata da kuma matsala na hawan jini ko matsalar jinnu in Allah ya yarda. Domin sanin sauran cututtukan da muke magancewa, kai tsaye kuna iya ɗaukan waɗannan lambobi domin tuntuɓar mu.
Jama'a ku sani ana samun ingantattun magungunanmu ne a halattattun ofisoshinmu.
Annur Islamic Medicine babbar
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jinjina suna tabbata ga mai kowa mai komi wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya cibiya ce ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani, wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauƙi a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center wadda take da babbar reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, Muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta kware, take da kwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da kwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niamey. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya daga wannan amarya tana tafi shi ne.
Ai wallahi yayi in gaya maka. Wai kasuwa suka je ita da ƙawayenta suna neman ankon bikin nan, suka dinga bin shago-shago amma ba su samu wanda ya musu ba. Da ƙyar fa suka samu a wani shago guda ɗaya, shi ma kuma ƙalilan ne bayi da yawa, shi yasa take ta wannan fushin.
In dai wannan ne, ta kwantar da hankalinta. Aisha Laila za ta yi muku maganin wannan abin. Ok, bismillah, yi magana da ita.
Hello?
Muna sai da Cotonou wrappers.
To.
Akwai Cigambi, Cigambi Gold, Zara, Roseberry da sauransu.
Eh. Eh. Eh, to ba damuwa. Na gode. Gashi yaya. Shi yasa wallahi nake alfahari da kai.
Aha! Ai duk launin leshi da atamfa da wasu irin kayayyaki na mata da kuke buƙata, ku nemi Shalele kawai. Kun ga da lefe suna haɗa wa mutum kayan lefe ya kai gidan da yake so ya aure.
In dai haka ne kuwa, Shalele ta ciri tuta.
Shalele. Kallon lesukansu kaɗai kan sanya nishaɗin zuciya. In dai kika mallaki nambar Shalele, ai duk wasu latest kayayyaki na Lagos sai dai ke ma ki ba da sarinsu. Shalele, kwastomominmu ku ne Shalele.
So, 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 so.
Anti, ni bari na tafi, ya Mubarak ya zo yana ƙofar gida.
Yanzu Jamila, don Allah tafiya zaki ki bar ni cikin wannan halin?
Anti, don Allah ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Ki ɗauki dangana, komai zai zo miki da sauƙi. Balantana ma na ga mutanen ba masu fitina ba ne ba.
Me yasa ba za ki taya ni kwana ba?
Anti, ai yanzu ba kamar da ba ne ba. Ke ma kin san ba zan taɓa kwana a nan wajen ba. Kuma ke ma kin san ya Mubarak ba zai taɓa bari na na kwana ba.
Jamila, yanzu ni kike gaya wa hakan? Babu ko kunya?
Ki yi haƙuri anti idan maganan ya ɓata miki rai. Ni bari na tafi, yana jira na, sai da safe.
Waye? Waye? Zainab, ya aka yi?
Breakfast ɗinku ne na kawo muku.
Kash. To ai Madina ta riga ta yi mana breakfast. Dan yanzu ma kashi muke ci a ɗaki. Kinga, idan na koma ciki zan gaya mata breakfast ka yi mata ki kawo mata. Kin ji? Mun gode sosai. Ni bari na koma ciki. Zainab, ni zan fita.
Ya na ganka kai kaɗai, ina ita amarya?
Ai Madina haka take. Ba ta son hayaniya. Sannan kuma ba ta son jama'a. Kullum ita tana ɗaki. Amma kar ki damu, za ta saba a hankali, za ta fara fitowa.
Amma ai ya kamata ta fito mu gaisa, kai kuma ka haɗa mu ka yi mana nasiha ko?
Nasiha, Zainab, in dai har nasihar da inna ta muku jiya ba ta wadatar ba, to lallai ta ma ba za ta wadatar da ku ba. Zainab, ni kin ga tafiyata. Sai na dawo? Bye.
Zainab, ya na ganki ke kaɗai a falon, na ji kuma an ce an kawo miki abokiyar zama, shi isa na zo in miki nasiya.
Kishiya dai mama. Ai kishiya ba za ta taɓa zama abokiyar zama ba. Kwana 2 kenan da kawo ta, amma ni ma har yau ban saka ta a idona ba.
Zainab, kamar yaya? Kuma tana cikin gidan nan?
Tana cikin gidan, amma kullum tana cikin ɗaki ba ta fitowa. Ni wallahi abun har ya fara bani tsoro. Hankalina ya ƙi kwanciya sam.
Zainab, ai wannan ba abin damuwa ba ne. Ai kin ga baƙuwa ce. Sai a hankali za ta saki jikinta sai ta saba.
Gaskiya ni dai mama, jikina yana bani akwai matsala. Kuma bugu da ƙari ma 'yar uwar Aliyu ce, shi yasa hankalina bai kwanta da ita ba.
Zainab, ni dai abin da zan gaya miki, kin ga sakayyan da daki ma wannan yaron? Shi ne, ki bi duk abin da yake so, ki mutunta ma 'yan uwansa, ki so kuma duk abin da ya ɗauko ya kawo gidan nan. Bugu da ƙari kuma Zainab, ki ƙaunaci 'yan uwansa, ki mutunta su. Kin ga wannan yarinyar da ya kawo nan? Ki ɗauke ta tamkar 'yar uwa, tunda ai 'yar uwarsa ce.
Gaskiya ni dai mama ba 'yar uwata ba ce.
Kin ci gidanku. Ke wace irin sheɗaniya ce? Kin manta irin abin da ya ma 'yar uwanki Jamila? Ya ɗauke ta tamkar 'yar uwarsa? To, ba ma wannan ba. Magungunan da na kawo miki kina amfani da su yadda ya kamata kuwa? Shin akwai ragowa ko sun ƙare?
Akwai.
To shi kenan. In ya ƙare ki sanar da ni, zan kawo miki wani. Zainab, Allah ya miki albarka.
Amin. Kai, har fa ta ɓata. Abu kaman aljana?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Zainab.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Har yanzu baki je cikin kwanta ba?
Eh, ina jiran ka dawo ne ka haɗa ni da amarya mu gaisa.
Kina nufin har yanzu Madina ba ta sauko kun gaisa ba?
Ai shi yasa na ce bari na jira ka, saboda idan ka dawo sai ka haɗa ni da ita.
Na san yanzu inda Madina take. Ta yi bacci dan kin ga dare yayi. Amma ki kwantar da hankalinki. Insha Allah gobe da safe zan yi mata magana sai ta sauko ku gaisa.
To Allah ya kai mu.
Amin. Ga saƙonki. To. To shikenan, ni zan shiga daga ciki. Sai da safe? Madina?
Na?
Wai me yasa har yanzu baki je kun gaisa da Zainab ba ne?
Zainab kuma? To menene abin damuwa? Ai za mu gaisa tunda muna gida ɗaya. Ni wallahi kawai ba na son magana ne shi sa kawai ban je ɗin ba.
Ki fa baki da dama Madina. To me da gaisuwar? Kin san me za a yi? Idan Allah ya kai mu gobe da safe, sai ki sauka ki je ku gaisa. Domin na riga na ce mata za ki je ku gaisa.
Tom shikenan, Allah ya kai mu.
Amin. Wallahi taro alhamdulillah. To babu matsala. To na gode sosai. Na gode. Yawwa.
Ya na ganka kai kaɗai kuma? Ita tana ina?
Kai Zainab, irin wannan kulafaci haka?
Ni fa ban gane ba. Ya za a ce an kawo amarya a cikin gidan nan yau tsawon kwana 3, kuma muna a gida ɗaya, amma har yau babu ta babu alamunta.
Wai Zainab, in tambaye ki mana. Amaryar nan taki ce ko amaryata? Dukkin bikin damu akan wai sai kin ganta. Ni ban gane me kike nufi ba.
Babu komai.
To, Madina dai ba ta nan. Ta fita tun da sassafe. Ni na kai ta gidansu. Amma mahaifiyarta ce ba ta da lafiya, ta je ta duba ta. Da yamma in ta dawo sai ku haɗu.
To Allah ya bata lafiya, ita kuma Allah ya dawo da ita lafiya.
Amin amin. To shi kenan, ni bari na wuce gurin aiki.
A dawo lafiya.
Amin.
Madina, wai yaushe za ku tafi gida ne? Ya kamata a ce ɗan Ladi ya zo ya ɗauke ki kun tafi gida. Kin ga fa har yamma za ta fara yi.
Kai Umma, yanzu har kin gaji da gani na?
Ni ban gaji da ganin ki ba, wane mutum wai in ji mutuwa. Madina, ban gaji da ganin ki ba. Gani na yi ya kamata a ce zuwa yanzu ya zo ya ɗauke ki kun tafi gida. Ni fa biki sani ba, da kun yi shawara da ni ma, wallahi ba za ki zo gida yau ba. Saboda duka duka kwana 3 da tarewar ki me zai kawo ki gida?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu. A ɗan halal. Yanzu nan nake maganar ka. Ɗan Ladi.
Ina?
Sannu.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Na mutan gida.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Yanzu nan nake wa Madina maganar ka. Nake cewa ya kamata a ce zuwa yanzu ka zo ka ɗauke ta kun tafi gida. Saboda kar kawunka ya dawo ya same ku. Ka sani in ya zo ya same ku a gidan nan, faɗa zai zo ya kama yi, ka dai san halin shi.
Ai inna lalura ce. Kuma ai lafiya gaba take da komai.
Gaskiya ne, alhamdulillah, amma jikina ya yi sauƙi, ai na ji sauƙi. Tashi ke, ɗauko mayafinki ki zo ku tafi gida. Ɗauko mayafinki ku tafi. Ni dai yanzu na ji sauƙi. Da Allah ɗan Ladi, a nan kurkusa dai, da Allah a yi haƙuri da zuwan nan, kar ka sake kawo ta yanzu a rinƙa waya ana gaisawa. Tunda na ji sauƙi.
Salamu alaikum. Zainab.
Madina ko?
Tabbas cutar olsa wato gyambon ciki shi umar cuta ce, amma ba gaskiya ba ne cewa ba a warkewa daga ita. Idan ka ji gudu to sagudu ne bai zo ba. Domin tabbatar da hakan, yi amfani da wannan sahihin maganin wanda cibiyar Najila Natural Health Care Center take samarwa mai suna Ulcera Alleviata. Maganin yana da ƙarfin tasirin warkar da wannan cuta duk tsananinta, ko wadda take faruwa a bangon ciki, ko wadda take faruwa a bangon hanji, ko wadda ƙwayoyin cuta na Helicobacter pylori suke haddasawa, ko kuma wadda yawan shan magungunan na kashe zafi wato non-steroidal anti-inflammatory drugs suke haddasawa, ko kuma wadda stress wato matsi yakan haddasa. Wannan magani yana da ƙarfin kawar da wannan cuta ko da ta kai ga mutum baya iya azumi, yana suma, ko kuma ta rirriƙe masa gabbai, ko ma ta taɓa masa ganinsa. Albishirinku mata masu fama da matsanancin ciwon ciki yayin al'ada, ko waɗanda suke samun rikicewar al'ada, ko kuma waɗanda suke samun zubar jini mai yawa ko bayan al'ada ko lokacin al'ada, ko kuma mata da suke fama da kowane kala na infection, ko kuma mata waɗanda suke fama da wannan larurar da ake kira da fibroid wato wani ɗan tsiro da yake fitowa a cikin mahaifa. Wannan cibiya ta Nigerian Natural Health Care Center ta kuma samar muku da wani ingantaccen magani mai suna Toxa Alleviata wanda yake da ƙarfin tasirin kawar da waɗannan larurai. Domin samun waɗannan magunguna guda biyu wato Ulcera Alleviata da kuma Toxa Alleviata, ku tuntuɓe mu a adireshin mu kamar haka.